Superintendent Abubakar Abdullahi Dashe mai ritaya, kana ɗaya daga cikin jami'an 'yan sandan da suka bautawa Najeriya kuma suka yi ritaya. Kana ɗaya daga cikin waɗanda yau suka shiga zanga-zangar lumana domin shaidawa duniya irin halin da jami'an 'yan sanda suke ciki da waɗanda suke aiki da waɗanda suka yi ritaya. Menene dalilin wannan zanga-zanga?
To, alhamdulillah, yadda ka kira sunana Abubakar Abdullahi Dashe, Superintendent of Police retire, na wuce anini uku a aikin dan sanda. Dalilin wannan zanga-zanga kuwa shine ina son faɗa maka abin da ya shafe mu duka, ina son faɗa daga gare ni, ni ne zan zama wannan example din. Wato yanzu tun da aka kafa Nigerian Pension Commission, PENCOM, lokacin Obasanjo, sai aka ce to a cire 'yan sanda da sojoji daga ciki. Sai aka zo da aka cire sojoji, aka cire SSS, aka cire NIA. Mu kuma sai aka ki cire mu. To tun daga lokacin muna ta kawo kuka a shekara 14 yanzu da muka soma kukan a cire mu. Akwai wani lokacin da wani dan majalisar tarayya Oluwole Oke ya kawo kudirin cewa abin da ake ma 'yan sanda ba a kyau, a cire mu. Sai Idris Kudum, wani mutumin Niger IG, ya je har assembly, dama an gama za a fasin kudirin doka cewa a cire mu, sai ya je ya hana, wai a'a a bar mu. Aka zo akwai wani mai suna Honorable Waive, shi ma ya zo ya ce kai, abin da ake wa 'yan sanda ba kyau, a cire mu. Ana kai ana kai, manyan 'yan sanda sai suka je suka toshe maganan. Shekaran da ya wuce watan 11, Senate suka kira mu, wani sanata ne, Allah ya mishi albarka, daga Adamawa, ya ce abin da ake ma 'yan sandan nan ba kyau, a cire mu. Har ma aka ba mu assurance wai za a cire mu. Sai IG, Inspector General of Police, ya tura makarabansa wai a je a ce eh, an yarda a cire mu. Sai senators din suka ce a kawo takarda, sai suka kawo takarda, ashe ba su sa hannu ba. Ai mana lungu-lungu ne. Don na son faɗa maka cewa ni a matsayina na superintendent of police, na wuce a nini uku, kila wasu ba za san me superintendent ba. Ana biya na 30,000 ne a wata a matsayin pension. To kaga abin da muke kuka yanzu ce a cire mu daga Nigerian Pension Commission shine an ce mu da sojoji a cire mu, sai mu a zuwan cire mu ba.
Idan na fahimci bayanin da ka yi, wato matsalan ma daga jikinku 'yan sanda take, su shugabanninku ba sa so a cire ku.
Kwarai da gaske.
To wace riba suke samu da ba sa so a cire ku alhali ku ba daɗi kuke ji ba?
To alhamdulillah, wato akwai wani retire commissioner of police wanda muka yi hira da shi, ce Allah sarki, su da ba su sani ba. Ana ba Inspector General of Police, PENCOM suna ba na Inspector General of Police wayansu kudade na return kowane wata, kowane abin da ya kusan miliyan 20.
Wannan zargi ne.
Yace su 'yan ƙananan da suke force headquarter din su commissioner of police daga miliyan 5 sai mai miliyan 10. To yanzu sai aka zo kuma wai sun kirkiro wani abu wai Nigeria Police Pension Limited. To manyan tsofaffin IG da DIG su ne shareholders, masu hannayen jari a ciki. To da wannan ne ya sa fa manyan 'yan sanda ba su son mu fita. Kuma bari kan faɗa maka ne abin mamaki, ka san sojoji su uku ne, sojojin ruwa, na ƙasa da na sama. Amma ka san gidan pension nasu ɗaya ne ko? Amma police yanzu akwai wani wai tsohon pension wai PTAD, akwai wani mu da muke PENCOM. Police kuma sun zo sun kirkiro wani kuma yanzu wai Nigeria Pension Limited. Don Allah ka faɗa min wannan shirme har ina.
Wancan magana cewa ana baiwa Speto Jan da wasu mukarrabansa zargi ne dai kuke yi.
Zargi ne, kuma da zargi ne biri ne kama da mutum.
To yanzu wani irin matsaloli ne jami'an 'yan sandan da suka bauta wa Najeriya suka yi ritaya suke ciki dangane da wannan matsala ta fansho?
Wallahi matsala ɗin da ka sani a Najeriya yanzu, ni na gaya maka, to barin gaya maka, wa'yansu 'yan sandanmu da suke tsohon pension da muke ƙoƙari yanzu muka ce a'a, a mayar da mu tsohon pension, wanda yake da mukami kamar nawa yana karɓan kusan 180,000 a tsohon pension. Mu da aka tura mu Pension Limited sai ana biyan mu, ana biya na 30,000.
Kaga kuwa gaskiya muna da dalilin da za mu ce, oh, a cire mu a koma da mu can. To bari in gaya maka wani abun mamaki. Abin da ya kama daga IG, Deputy Inspector General of Police da AIG, duk su sun fita daga PENCOM, ana biyan sun koma tsohon pension, ana biyan su kuɗaɗen su. Su ma ba taba komai ba, kana ritaya ka tafi da kuɗinka gaba ɗaya. To amma abin da ya kama Commissioner of Police har zuwa ƙasa, Commissioner of Police mai ritaya fa yana karɓan 63,000 ne. Wallahi Allah, duk tambaya ka ji, 63,000 suke karɓa zuwa 66.
Ci gaba.
Kati na soja ya bar aiki ya yi shekara 20 suka ritaya nan suka kawo miliyan 15 suka bashi mai anini uku. Ni da na ritaya na gama komai, sai suka zo suka bani kuɗin mai anini biyu. Na zo na ce musu ni ba anini biyu na bar aiki da shi ba. Na nuna kafin in ritaya ma na rubuta musu cewa ni lokacin da suka capture dina ina da anini uku, amma yanzu gane da superintendent, na yi shekara 1 da wata 8 da superintendent kafin in ritaya. Amma da suka zo ba su ma biya ni kuɗin mai anini uku ba, sai suka biya ni kuɗin mai anini biyu har yau da nake gaya maka ɗin nan. Kuma na je PENCOM na yi rubutu, na rubutu, har yau na je sai su ce ba abin da za su iya yi. To don Allah, gurin da za mu kai kuka kuma sun ce ba abin da za su iya yi, in an bar mu a gurin wani irin abu kenan? Wayansu yan uwanmu wanda suke wani kamfani wai Alliance, yanzu wata 9 zuwa 10 ba su an ce kuɗin su a kare, ba su da kokobo.
Malam Abubakar, wato kamar matsalar taku ana cewa ta cikin gida ne. Ku ba ku iya haɗa kanku a matsayinku na 'yan sanda ba, kamar yadda kai bayanin yadda aka rarraba kuna, da kun haɗa kanku kamar sojoji da DSS, da watakila ba a fuskanci wannan matsala ba.
Alhamdulillah, amma haɗin kai ɗin kakan abin daga manya ne, ba daga gare mu ƙasa nan ba. Bari gaya maka, sojoji da suka ki pension ɗin da muna tare yayi. An je an daga general har zuwa private an gyara musu komai, amma 'yan sanda ne manyanmu. Damuwa daga gare mu ne, ba wai haɗin kai ɗin mu da muka ritaya ɗin ne muke da damuwan ba. Har yanzu ga maka wanda suke aikin ɗan sandan ma yanzu suna ganin abin da ake mana, su ma ba sa jin daɗin aikin.
Su wanda suke aikin yanzu suna hangen cewa su ma fa in sun ritaya irin wahalar da kuke ciki shi za su fuskanta.
To Haji Bashir, abin da ya sa kenan muka tashi da yin wannan zanga-zangan ai.
Yanzu me kuke so? Me kuke so?
Muna a cire mu daga PENCOM a mayar da mu tsohon pension gurin da 'yan uwanmu suke.
Bukatar ku kenan.
A cire mu daga PENCOM. Dan abu kukan mu kenan. Kuma wallahi na faɗa maka cewa ni a matsayina na ɗan siyasa, na zo na shiga siyasa, ina APC. Amma wallahi abin da ake mana gwamnatin APC suna gani ba a cire mu ba, muna kuka irin wannan. A ina mu kan mun riga mun resolving cewa in haka ne za a yi mana, duk association ɗinmu mun wuci 40,000. In dai an ce a jefa ƙuri'a wa AP, wala ba za mu yi ba.
Yanzu abin da nake so in ji daga wurinka shine akwai wasu mutane 'yan ƙasa da masu kare hakkin bil'adama da suke fafutuka cewa tun farko ma albashin 'yan sanda bai taka kara ya karya ba. Abin da suke so shine ba sa so su ga ɗan sandan da ba a biyansa naira 500,000 muddin yana aiki. Me za ka ce akan masu wannan fafutuka?
To gaskiya wannan fafutukan da ake yi ɗin nan suna yi ne don a gyara aikin ɗan sanda. Domin wannan in ka ji albashin da ake ba 'yan sanda, abin zai baka mamaki. To masu fafutukan nan da ku 'yan jarida, ku ne kuke taimakon mu, ku ne kuke faɗa, yanzu kana faɗa jama'a suna ji. In ba ku ba da za a yi a ji mu. Masu fafutuka cewa ga abin da ake ma 'yan sanda ba daɗi ɗin, abin da suke yi ɗin nan wani jihadi ne suke yi wa 'yan sandan Najeriya. Kuma idan ba gyara wa'annan yadda ake ma 'yan sanda ba, wallahi tallahi zai wuya a samu zaman lafiya a Najeriya. Ni na gaya maka, ba wai na ce a'a za a je a yi wani abu ba ne, amma aikin yadda ɗan sanda zai yi aikin zai yi shi sako-sako.
Yanzu misali ka ce ana baka 30,000 a matsayin fansho bayan ka bautawa Najeriya ka ritaya a matsayin baturen 'yan sanda. Ya rayuwa take ga irinku da suka ritaya suke samun irin waɗannan kuɗi a matsayin fansho?
To alhamdulillah, halin da muka shiga ciki shine Mun shiga cikin haulayi. Yanzu za ka ga ɗan sanda mai ritaya, to ikon Allah ne, bakin da Allah ya tsaga ba ya hana shi abinci. In ba ka ba mun zama maroƙa. Tambaya ka ji, 'yan sanda sun zama maroƙa masu ritaya. Ni ɗin nan da nake maka magana, ai akwai makwabta, wani lokaci kaga an kawo min abinci, buhun shinkafa a kaza, wane kaza. Mutane suna tausaya mana. Amma ba kowa ne ya samu irin gatan da su wayansu mu muka samu muna anguwannin 'yan uwa ana taimaka mana ba. Wallahi da taimakon Allah, in ba ka ba meye 30,000. Wayansu fa wanda suka ritaya da anini ɗaya da anini biyu, wayansu 18,000 suke ake basu, wayansu kuma 25,000, wayansu 28,000.
Anya wannan ba zai sa masu budurwar zuciya su ɗauki makamai su je suna aikata laifuffuka ba?
To ka gani, ka faɗi gaskiya ne, an training ɗinka da bindiga. Mai budurwar zuciya kan gaskiya kan zai iya yayi abin da bai kamata ba. In baka ji tsoron Allah ka kai zuciya nesa ba, haka ɗin zai faru, kuma haka ɗin yana faruwa. An ka jin kana jin labarai, ku ne 'yan jarida, za ka ji an kama tsohon ɗan sanda kaza a nan, sun yi fashi, sun yi kaza kaza. To ba wai an ce a'a yana da kyau a je ana yin haka ba ne. To amma gaskiya halin da ake ciki yana ingiza mutane su je su yi abin da bai kamata ba.
A ƙarshe, ƙaddara a ce yanzu shugabannin da ya dace a ce sun ɗauki mataki suna jinka, me za ka ce musu?
To, mu muna kuka musamman sanatocinmu na Najeriya, musamman 'yan majalisar wakilai. Wannan hakki na kansu, su ji tsoron Allah, su dube mu da idon rahama, su passing wannan bill ɗin da ke gaban su ɗin, dukkan su guda biyu akwai bill ɗin mu a gurin na cire mu ɗin. A yi haƙuri 'yan Najeriya su ji kukanmu, su ji ga abin da muke ciki. A yi mana addu'a, wanda suke da ikon sa baki akan maganan a sa baki akan maganan nan. In ba ka ba abin ya kai wani ya kai intaha.
Superintendent Abubakar Abdullahi Dashe mai ritaya, mun gode sosai da wannan dama da ka bamu.
Na gode.